Alhaji Murtala, barka da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.
To, barka da ka dai, Malam Rayanu.
Masha Allah. Dalilin da ya sa muka so tattauna da kai akan al'amarin da ya shafi maganar siyasa ce, musamman muka kalli nan jihar Kaduna. A baya mun san tun da demokuraɗiyya ake, akan samu kusan kowace rana za mu je kun shiga kafafen watsa labaran da muke da su duk a Kaduna, kuna ce ga abubuwan da gwamnatin jiha take, ga wanda za ta yi, kuma wanda ta fara, ga matsayin da take, da kuma sauran alƙawuran da aka ɗauka. Yanzu kuna yi, amma sai na ji kamar ba kamar yadda kuke yi da ba. Me ya faru?
To, alhamdulillahi. Jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina ma kowa fatan alheri a daidai wannan lokaci mai albarka. Rayanu, na ji daɗi da kai mun wannan tambayan. Kuma wanda zukatan mutanen jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya suna ƙoƙarin sauraron mu, musamman kafafen watsa labaran da suke da nisa, wanda ana jin ku a Kano, a Katsina, Abuja da sauran jihohi. To, alhamdulillahi, abin da ya sa aka ga ba a jin mu kamar da. Mafi yawanci da gaskiya muna da slot a kowane gidajen rediyo, domin a lokacin da nake shugaba, a rana sai in tura mutum 15 zuwa 20. Kuma duk gidan rediyon da suka yi magana sau ɗaya, za a raba shi dukkan gidajen rediyo gaba ɗaya wanda suka ƙunshi jihar Kaduna. So amma Allah da ikon shi, wannan gwamnatin ba a samu haka ba, saboda wa'ansu suna tunanin cewa social media ita ce take da tsari a yanzu, domin ana maganan cewa komai yana canzawa.
Yana canza.
To amma dai akasari abinda ba su la'akari da shi shine manyan mutane da wanda suke da ƙuri'a a hannu, wanda kuma suke tsaya su zaɓen, su ba su da social media, domin ba su da manyan wayoyi. Wani ma yana gona za ka gan shi da rediyonsa, zai ji abin da gwamnati take ciki, zai ji kuma abin da gwamnati take so ta ma al'ummarsa. So amma yanzu an zauna shiru, babu, ba su san inda aka dosa ba. Shi yasa duk ƙaryar da za a yi ma gwamnati dandanan za su ɗauka, saboda ba su da bayanai akan abin da gwamnati ke ciki. So ina ganin mutanen da suka kawo wannan tsarin, gaskiyar lamari ba su taimaki wannan gwamnatin ba, saboda kowane allazi da nashi amanu. Ana dubawa ne a ga hagu da dama, a ga shin wannan abin zai yi daidai ko ba zai yi daidai ba, shin kuma me mutane suke da buƙata. Yau idan za a zagaya a yi sanso kamar yadda ake yin sanso, a ji A yi ƙidaya, a ji biyu ɗin mutane, Ra'ayoyin mutane.
Ƙidaya. Ra'ayoyin mutane.
To ina tabbatar maka, Rayanu, sai an samu a cikin kashi 100, sai wanda suke magana a rediyo sun samu kashi 85, sannan 'yan social media za su samu kashi 15.
Social media ma suna suka tara.
Za su samu kashi 15, saboda mutum ne zai zauna a ɗakin shi kawai ƙirƙiri magana ya tura. Amma gidan rediyo kuwa akwai magana da take da tsauri wadda in ma kai ba za a sa ba, saboda an san ba ta akwai lauje a cikin naɗi, kuma kila maganan kayi ta ba yadda ya kamata ba. To kaga Kima wanda yake kuma NBC ma za ta iya kawo nata korafi, saboda an yi magana wadda ta yi karkausa, ko an taɓa mutuncin wani, ko an taɓa darajar wani.
Kana iya rage ma gidan rediyon ka kima ma. Kawo nata- Haka. Ko ni ma na akwai magana da in mutum ya yi duk da social media, akwai magana da ba zan sa ba.
To kaga
Saboda na san za a kalli gidan rediyon da nake aiki.
To kaga inda ana yin irin na da, yadda kuka fito da wa'annan kafafe wanda duniya na kallo, kuma social media ma na kallo. So kaga a taƙaice gwamnati za ta samu abin da take nema, saboda ba za ku yi abin da ya kauce ka'ida ba, domin ba ɗaki za ku shiga ba kawai ku ƙirƙiri labari ku tura, a rasa yadda aka yi wannan labarin. Wani abin kuma za a kawo shi na shekara 10 ko 20 da ya wuce, za a kawo shi a ce gashi. Wani ma ba a nan ƙasan aka yi abin ba, amma haka za a sa shi a social media a ce wannan abin ya faru, a sa mutane cikin tararrabi da rashin natsuwa.
Alhaji Murtala, ba tare numfashin ka ba, kana nufin yawanci yanzu waɗanda ya kamata a ce suna tallata ayyukan gwamnatin jihar Kaduna, wasu su kawai suna shaci faɗi ne, ba su san asalin abin da ke tafiya ba?
Ai Rayyanu, ba a taɓa samun gwamnati a ƙasan nan, a Najeriya kaf, ban cire ma kowane jiha hula ba, ba a taɓa samun inda aka haɗa team na media irin wannan gwamnatin jihar Kaduna ba. Ba a taɓa ba.
Team ɗin me?
Wato ayyukan ne kawai ba a raba su ba, kowa a bashi aikinsa. So an tsaya ana kallon wane in yayi zai fi wane, so saboda haka ni ba zan yarda wane ya fi ni ba, kuma dama ya fi kan. Wannan shine ya kawo wannan tsaiko, ya kawo matsala Har aka samu wannan matsalar, mu ma aka jefa mu cikin wannan rigiman.
Kowa na yin abin da ya ga dama ne?
Sosai. Mutanen da aka ba su mukami a wannan gwamnatin wanda za su wakilci ita media gaba ɗaya, su ne mutanen da gaba ɗaya ba su so junansu ba, ba su ƙaunaci junansu ba. Wannan faɗan ya sa ya shafe mu, kuma yake ƙara dankwafar da gwamnatin. Rayyanu, bari in gaya maka. A da ko biro gwamnatin jihar Kaduna ta saya, sai mun yayata duniya ta ji. Wanda in baka ji yanzu ba, za ka ji anjima.
Anjima, haka.
In baka ji anjima ba, za ka ji gobe. So dole kullum ana ganin akwai wani abin da gwamnati take yi wanda mutane za su ji da kunnensu, su ji abin da aka yi. Wanda yake kuma za mu iya faɗin ga inda ake wannan abin, ka je ka duba, saboda kar ka ɗauka cewa muna yin maganan ne don ko mu kare gwamnati ko wani abu. Mu muna tsakiya ne tsakanin mutanen jihar Kaduna da Najeriya da kuma abin da ya shafi gwamnati. So wannan shine muke tsakiya. So wannan shine, Rayanu, nake ganin cewa ina ganin cewa kila ƙarshen shekarar nan, in Allah ya taimaki wannan gwamnati, saboda tunda siyasar ta ɗan gabato, kuma siyasa ne wadda za ta yi zafi, wadda 2027 muna tabbatar maka cewa mai ƙwaƙwalwa, wanda yake da ƙwaƙwalwa kuma ya rungumi midiya, local rediyon nan da aka yi rainawa, ina gaya maka yanzu, Rayyanu, duk wanda muka tasa shi ba muna son ya tuntsira, to lokaci guda ne fa za mu tuntsirar da shi.
Za ku iya tuntsirawa?
Ai baki, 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 Rayyanu, da aka yi magana, ai shi ke sa ake zaman lafiya, kuma shi ke sa a kawo rashin zaman lafiya.
Haka ne.
So akwai abin da in aka manna ma mutum ya dinga hauka kenan, har a wuce shi ma bai sani ba, har a yi abin a gama bai sani ba, saboda yana nan kafin ya warware wancan matsala an mishi nisa. So shi yasa nake ganin Allah ya taimaki shi mai girma gwamna, kamar yadda muke tunani din, ya duba ya gano wannan local radio su ne suke tallata duk wani ɗan siyasa a Najeriya.
Dama zan so in ce maka, me kuke so to gwamnatin jihar Kaduna ta yi don ganin an ci gaba da fahimtar irin ayyukan da take yi?
To, abin da muke son gwamnatin jihar Kaduna ta yi shine, kamar yadda muke da wa'annan local radio wanda yake a nan dai ƙasan nan, a kusan duk wani wanda yake magana a gidajen rediyo, so kila ya zo nan jihar Kaduna ya kwaikwayi wa'ansu abubuwa da wanda ake yi a nan jihar Kaduna. Musamman akan tsallako daga wasu jihohin ma a zo nan cirani. To tun da har Allah ya ba mu wannan martaban, ya kamata a ce mun tsara abin fiye da sauran jihohi. Sai gashi sauran jihohi yanzu in ka je a wata jihan yanzu, Rayanu, in aka ce zan zo in yi wannan maganan, za ka ga an zo an jera wata Prado Prado nan ne.
Haka.
Sannan kuma mutane ne za ka gani jingin, saboda sun ji labarin zan zo in yi hira a nan a matsayina wanda nake kare martabar gwamnatin jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya. So dole in zan zo in yi magana, mutane a lokacin ne suke da dama wanda za su dan gaya mun korafin wani wuri inda suke son a isar da sako domin gwamna ya ji ko shugaban kasa ya ji. So amma kaga a mu nan Kaduna ba haka ba ne. Saboda me? Saboda an dan ƙofar da mu gaba ɗaya, ba a fahimci ya abin yake ba. To ita siyasa kuma kullum tana buƙatar faɗakarwa, tana buƙatar wayar da kai, ita ce siyasa. Amma yanzu a nan Kaduna yanzu ka gani kaɗai na zo, na bugo tsohuwar mota na, na zo da ita, ka gane, na taho da ita. Yanzu dai kana gani gashi muna hirar nan, amma mutane da yawa za su amfana da firar nan da muke yi, domin za su ƙara gane cewa ga inda gwamnatin nan fa take da kuskure a wajen abin da ya shafi yaɗa labaranta. Saboda ku ba za ku yi ba sai da mu, mu ba za mu yi ba sai da ku, gwamnati kuma ba za ta isar da sako ba sai da mu gaba ɗaya. So kaga ya kamata a rungume mu ne, a zauna a ji kukanmu, a share mana kukanmu don mu ƙoƙarin yin abin da muke yi, kar mu saki layi.
To yanzu ga shi kayi korafi akan maganar waɗanda aka ba shugabancin su kansu ba sa son kansu. To ban san me kake so gwamnati, musamman ɓangaren kwamishinan watsa labarai na jihar Kaduna, me ya kamata kake so su yi ba?
To alhamdulillahi, shi Ahmed Mai Yaƙi kaga gogaggen ɗan siyasa ne.
Kuma ɗan jarida.
Kuma ɗan jarida wanda ya daɗe yana yi gwamnatoci da baya, ya riƙe makamai manya-manya abin da ya shafi midiya. To ina kira, ya kamata waiwayo kamar yadda na ga yana ɗan bi gidajen rediyon nan, to ya tabbatar ya dawo da abin da ake yi a baya. Shine a samu slot ɗin nan na gwamnati wanda za a zo a tallata gwamnati. Amma ba yanzu ana expecting ba Kai ne zaka je ka roro kuɗin cefananka, ka zo ka biya, sannan a tallata gwamnati. So kaga ba daidai ba ne.
Yawanci wanda kuke so kuke a gidajen To, ba irin na da ba ne?
Rorowa muke yi. A, ba irin na da ba ne. Da kuwa kowane gidan rediyo na tura ka kawai zaka je kai magana ne, kuma za in ana sawa kuma za a tura wani gidan rediyon can ma a sa, saboda in wannan bai saurari wannan ba, zai saurari waccan. So kaga saƙon zai isa, gwamnati za ta biya.
Kuma gwamnati za ta biya.
So a taƙaice, a da ana yin a tun ana budget 300 million a wata 3, har aka zo ana 1 billion, kai har aka zo in gab da siyasa ne ana yin budget na biliyan 8 a maganan gidajen rediyo. Shi yasa za ka ga da mu da ku duk muna cikin walwala. Saboda me? Saboda gwamnati dama ita ne take farfado da irin wa'annan local radio. Saboda musamman kaga akwai ma'aikata wanda suke gudanar da aiki, masu ɗaukar hoto ne, masu share wurin nan. Ba yanzu da na zo ai gashi nan ana ta kowa na aikin shi.
Kowa na aikin.
So kaga idan gwamnati bata shigo ciki ba, mutane individual ba za su iya tallafa ba. Gwamnati ita ce za ta iya taimakon gidajen rediyon domin su tsaya da kansu, su tsaya da gindinsu, kuma su tabbatar suna da abubuwa standard wanda yake yau Channel TV za a je a fira, ka ji ana maganan miliyan 100. Yau in aka zubo miliyan 100 a nan local radio, sai mun samu wata 2 muna faɗakar da mutane abin da gwamnati ke ciki. Ko da kwalta ne ta yi kilomita 1, ko kuma ma kayan aikin aka kai, ko kuma a Government House cewa yau an buga wasu takardu masu mahimmanci wanda mutane za su amfana, ko kuma abin da aka yi a SUBEB, ko kuma abin da aka yi a kwamishinan ayyuka. Ka gane? So dukka wannan Za su karu.
Kuma gidan rediyo za su ƙaru.
Ka gane? Kuma mutane za su san ga halin da gwamnati ke ciki. Kuma a nan ne mutane suke da ƙarfin gwiwa wanda za su rubuto takarda ce gata an rubuto daga wuri kaza, akwai matsaloli kaza da kaza, ana son gwamna ya ji wannan maganan domin a zo a gyara. So kaga a nan gwamnati za ta dinga aikinta cikin sauƙi ba tare da an wahala ba. Saboda me? Saboda kowa an saka mashi aikin da ya kamata ya yi, kuma yana yi, kuma gwamnati za ta samu abin da take so.
Alhaji Murtala, a ƙarshe, idan gwamnatin jihar Kaduna kana ga bata kalli wannan harkar midiyan ta gyara ba, ga kuma jam'iyyun adawa nan daban-daban, kana ganin babu ƙalubale gabanta?
Ai Rayanu, shi yasa na gaya maka. 2027 ba maganan yaro a ciki.
A'a.
Sai ka kai.
Ina masu ganin cewa wannan duk ba matsala bane ba.
Sai ka goge. Ai ba su san siyasa ba ne. Rayanu, mu da muka zauna mun san kulle-kulle da za a shiga nan a fita nan, in dai harkar siyasa ce. Amma su suna ganin abin kaman bai zo ba. Kuma shi yasa Bahaushe ya ce ba a fafa gora Ranar tafiya.
ranar tafiya.
So dole sai ka yi tanaji. Kaga za ka je da plan A, plan B, plan C, plan E, Haddi.
D ma.
Saboda me? Saboda idan ka samu failure, ka san yadda za ka gyara. Amma yau in baka samu failure ba, baka san yadda za ka gyara ba, saboda ka je da plan A kawai. Lokacin da aka rushe, kafin ka koma ka ƙara yi wani tunani, ai an riga ka tunani, saboda wanda ya rushe wannan shi ya riga ka tunani. Kaga kai kana bacci ne, kana ganin kana da mulki a hannu, so kana ganin cewa komai za ka iya yi, baka san cewa akwai lokacin da za ka ga gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata, sabin sanata wanda aka zaɓa, ko ɗan majalisar tarayya, yana tafiya a mota, zai waigo ya ce, "Kai, wai motar nan AC baya yi ne?"
Saboda me?
Baka kunna AC ba. Ya ce, "Ya Excellency, ai AC nan na kure shi gaba ɗaya." Ya ce, "Motar nan AC nan baya yi, an duba kuwa?" Saboda pressure. Lokacin ne ake gane cewa mutum zai gane cewa hankalin shi ya dawo jikin shi, saboda AC motar ma baya jin yana yi saboda pressure kawai, saboda lokacin ba control.
Me yasa kace siyasar bana ba ta yara ba ce?
A, ba ta yara ba ne. Rayanu, mun yi siyasan nan tun lokacin da tun G12, tun 1999 da aka zo aka kawo PDP nan, ai mun yi ta. Rayanu, an kai munzulin da mun je masallaci ma ba a haɗa sahu da mu, saboda ana ganin cewa kamar mu wa'ansu mutane ne na daban. Amma daga ƙarshe aka kai lokacin da baka ma isa ka fito akwatin zaɓen ba. To Rayani, yadda talaka ya kai wuya yanzu, Alhaji, in ba ka yi da barbaru ba, ka zauna da mutane lafiya, ina tabbatar maka wani kwamishinan an ce je akwatin shi, wallahi ba zai iya zuwa ba, wallahi ba zai iya zuwa ba.
Rayanu. Kai dai kana gani a social media, wata lokaci ana dan haskawa inda za ka ga mutum ya fita da gudu.
Da gudu da ana
a guje, ana jifan mota. So kaga wannan rashin kyakkyawan tsari ne. Kuma tsari yana farawa ne daga inda mutane suke sanin me suka tura ka kai, kana yi ko ba ka yi, ko kuma ina ne kake da matsala ka gaya mutane. Wanda yake in abin ya zo sun san kai iya bakin ƙoƙarinka, abin ne bai gyaru ba, kaga ba za su ga laifinka ba. To shi yasa muke ganin cewa wannan gwamnatin a ƙarshen shekarar nan muna sa rai shi Ahmed Mai Yaƙi muna jawo hankalinsa. Idan an samu failure fa, shine ya samu failure. Kar ya ɗauka cewa bai samu failure ba, saboda an ba shi wannan mukamin ne ana tunanin zai iya. To ya san cewa akwai mutanen da za su yi mashi abin da ya kamata. Ya zo ya zauna da su, ya fitar da blueprint, sannan ya fitar da schedule ɗin nan, sannan gidajen rediyon ne ya je ya tabbatar ya rubuta ma gwamna memo. So abin nan da ake yi, a zo a sallami gidajen rediyon nan, mu zo kuma mu tallata gwamnatin nan, mu ga abin da Allah zai yi. Wannan shine.
To muna godiya, Alhaji Murtala.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawa.
Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.